Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar da ke rajistar 'yan Najeriya ta ce kawo yanzu ta baiwa mutane miliyan 117 katin zama ɗan ƙasa, inda ta ce kashi kusan 57 na waɗanda ta yi wa rajistar maza ne, yayin da mata ke da kashi kusan 44. Jihohin Lagos da Kano su ne kan gaba da adadin masu rajistar mafi yawa a ƙasar da ya doshi miliyan 23. To shin kowane tasiri irin waɗannan alƙalma ke da su ga gwamnati? Ga abin da Dr. Nazifi Wada Mai Gatari, malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, yake cewa.
To dama ka san su a irin waɗannan alƙaluma na sanin 'yan ƙasa da ƙididdiga yana taimakawa ne wajen abin da ake cewa plan. Idan gwamnati za ta ƙaddamar da wani abu, ta san yawan mutanen wurin, ta san me ya kamata ta kai, ta san me ake buƙata. To babban abin shine gwamnatocin su suna kan tsari na sanin wato ainihin ƙididdiga dan a wato ainihin samar da ayyuka wanda zai taimaki wannan al'umma. Wani da tambayar da ita gwamnati ya kamata ta amsa, domin mafi yawanci zaka ga hankalin gwamnatin bai tafi ba kan talakawa, bai tafi kan misali mu san ƙididdigan mutanen da muke da su a wuri kaza domin in mun zo da tsari kaza ya amfane su ba. To sai ga wani lokacin kamar wannan alƙaluman amfanin ba wani abu ne wanda za a gani a taɓa a yaba.
Dr. Nazifi Wada Mai Gatari, malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa. Rahotanni daga yankin kudu maso kudancin Najeriya na cewa matatar man ƙasar da ke birnin Fatakwal ta samu nasarar shafe kwanaki 180 tana aiki ba tare da fuskantar tangarɗa ba. Sai dai wasu bayanai na cewar har yanzu matatar ba ta fitar da adadin tataccen man da aka tsara za ta riƙa yi a kowace rana. To don jin gaskiyar lamarin, wakilinmu na yankin Neja Delta Murtala Adamu ya aiko mana wannan rahoto daga birnin Kalaba.
Wani mazaunin yankin kenan da yake cewa ba sa ganin wani alamomi da ke nuni da cewa ana aiki a wannan matatar. Ya kuma kara da cewa tsawon wannan lokacin da ake ta maganar ana fitar da mai a wannan matatar san ba haka yake ba.
Tsawon shekaru 24 da na shafe ina rayuwa a nan, a lokutan baya da matatar ke aiki, ina ganin motoci 15 zuwa 18 suna fita da mai a kullum. Ana dai faɗa wa duniya ne matatar na aiki, amma mu dai da muke nan mun san ba gaskiya ba ne.
Domin tabbatar da halin da ake ciki na maganar lodin mai daga matatar, Abubakar Shehu wani direban tanka ne, kuma ya min ƙarin bayani kamar haka.
Ba a fara lodi ba bare a tabbatar da menene ma yake tafiya a wannan matata. Sannan ita wannan matata ita kaɗai ba za ta iya wadatar da Najeriya ba.
Shugaban da ke kula da sashen da ake lodin mai, Dibiya Azaya, ya musanta labarin, yana mai cewa 'yan Najeriya su manta da jita-jita da ake yadawa, kuma yana tafiya daidai. Ina so 'yan Najeriya su fahimci cewa raɗe-raɗin da ake yi na cewa matatar mai ta jihar Rivers ba ta aiki ba haka bane. Ni shaida ne, muna lodin mai kullum. Masu shari'a kan al'amuran yau da kullum irin su Kamar Jamil Lawan na cewa gwamnati bata shirya gyaran wannan matsala ba.
A gaskiya maganar matatun mai na Najeriya gyaran su wannan kawai yaudara ne kawai gwamnatocin Najeriya suke ma 'yan ƙasa. Hatta gyaran kansa kawai yaudara.
Har yanzu dai 'yan ƙasar na fatar ganin gwamnati ta gyara sauran matatu irin na jihohin Kaduna da Bayelsa. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Gidajen mai a jihar Legas sun ƙara farashin man fetur daga naira 860 zuwa 930 a duk lita, wanda ya sanya al'umma biyan ƙarin naira 70 kan ainihin farashin da suke biya a baya. Wasu daga cikin gidajen man Legas kamar su MRS da Ardova da Hedin da ke da kyakkyawar alakar kasuwanci da Dangoten su ma sun ƙara farashin. Wannan dai bayan rasa nasaba da dakatar da sayar da mai da naira da matatar mai ta Dangote ta yi a wani yanayi da ake sa ran za su cimma matsaya tsakaninta da gwamnatin tarayya domin ci gaba da sayar da mai da naira ga 'yan kasuwa. Wa'adin farko na tsarin cinikin man tsakanin gwamnatin tarayya ƙarƙashin NNPC da kuma wato kamfanin mai na Dangote ya ƙare ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2025, wanda ya bayar da damar samun sauƙin farashin. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya yi barazanar tuɓe shugabannin gargajiya na yankunan Ilobu da Ifon da kuma Erin Osun idan har suka gaza samar da zaman lafiya a rikicin kabilanci da ke ci gaba da afkuwa a yankunan su. Gwamnan ya yi gargaɗin ne bayan rikicin baya-bayan nan da ke faruwa a yankunan uku, wanda ya sanadin rayukan mutane da dama da kuma ƙone tarin gine-gine. Ko da yake gwamnan ya sanya dokar hana zirga-zirga a yankunan saboda kwantar da tarzoma. Ƙasashen ƙungiyar AES da suka ƙunshi Nijar, Mali da Burkina Faso sun samar da wani haraji na musamman na kaso ƙasa da ɗaya akan kayayyakin da ake shigowa da su a wajen ƙasashen da mambobin ƙungiyar UEMOA ba, wato ta masu amfani da kuɗin bai ɗaya na sefa. Dr. Mahamudu Musa Kallamu, masanin tattalin arziki a jami'ar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
To shi ma wannan 0.5% da za a biya, za a ɗauke shi ne daidai ga darajar haja za a ɗauka, da kuma akwai wani abu da ake ce ma ƙididdiga, statistic, akwai wani abu da aka ɗauka ana ce mishi ko a ce haraji. Su ukun gane za a gama, sai a samu darajar haja ta gaba ɗaya, sai a buga musu 0.5%, sai a sa cikin asusun gwamnati ta fannin haraji na duwan. Kenan dai abu ne mai mahimmanci ƙwarai ga ƙasashen IOS, paske abubuwa ne waɗanda in ka yi nazarin su ka diba ga ini abin daga shigo mu na waɗanda ƙasashe, tana iya a ce ga wata an samu kuɗi waɗanda za su kai dangantakan miliyarori ta fannin wanga tsari da sun kai.
Dr. Mahmudu Musa Kallamu, masanin tattalin arziki a Jami'ar Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar. So labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Algeria Abdulmajid Tebboune sun amince su daidaita dangantakarsu da ta yi tsami, kamar da wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu ta bayyana. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Algeria Abdulmajid Tebboune sun yi wata doguwar tattaunawa ta gaskiya da zumunci game da alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma hanyar warware tsamin dangantaka na baya-bayan nan. Sanarwar ta kuma ce tuni shugabannin biyu suka amince su dawo da haɗin gwiwar tsaro da kuma baƙin haure. Sanarwar haɗin gwiwar ta kuma ce ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot zai ziyarci ƙasar Algeria a ranar Lahadin nan, sannan shugabannin biyu za su yi wata ganawar keke da keke nan ba da jimawa ba. Dangantaka tsakanin Algeria da Faransa na ƙara taɓarɓarewa, musamman a bara lokacin da Algeria ta janye jakadanta daga birnin Paris saboda goyon baya da Faransa ke baiwa Morocco kan mallakar yammacin Sahara mai ikirarin cin gashin kai. Sai kuma kama wani marubuci ba Faranshe ɗan asalin Algeria Boualem Sal a Algiers bisa zarginsa da zagon ƙasa ga tsaron ƙasa.
Wasu rukunin masu zanga-zanga sun taru a babban birnin ƙasar Zimbabwe inda suke neman shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya bar mulki. An baza jami'an tsaro ranar Litinin a Harare da Bulawayo domin hana duk wata taruwar jama'a wuri guda. A wani yanayi da har yanzu ake tunawa da juyin mulkin shekarar 2017 wanda ya baiwa Mnangagwa mai shekaru 82 zama shugaban ƙasa da ya ƙwace mulki a hannun Robert Mugabe, shugaban ƙasa na farko bayan samun 'yancin kan ƙasar. Akalla mutane biyu aka kashe a wani hari da aka kai sansanin 'yan gudun hijira a Darfur na arewacin ƙasar. Kamar yadda wato arewacin Sudan, kamar yadda majiyar lafiya ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na EFE, tana mai dora alhakin hakan kan mayaƙan RSF. Majiyar daga asibitin Saudi na babban birnin jihar El Fashir ta bayyana cewa harin da aka kai kan sansanin Abu Shuk ya ba mutane wato ya bar mutane bakwai da raunuka. Ko da yake dama wata ƙungiyar agaji ta ce an ga yadda aka riƙa harbo bama-bamai da kuma tashin jirage marasa matuka a birnin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyoyin agaji a yankunan da girgizar ƙasar da ya afko a Myanmar ta fi shafa sun ce akwai matuƙar buƙatar muhalli, abinci da ruwan sha, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya zarce 2,700, amma sun ce akwai yiwuwar yaƙin basasar ƙasar ya hana kayayyakin agaji isa ga masu buƙata. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
A wani jawabi da ya gabatar a talabijin a wannan Talata, jagoran gwamnatin sojin Myanmar Min Aung Hlaing ya ce adadin waɗanda suka mutu ya haura 2,700 kuma yana iya karuwa zuwa sama da 3,000 nan gaba kaɗan. Ya ƙara da cewa mutane 4,521 sun jikkata, kana 441 sun ɓace. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7, wadda ita ce mafi ƙarfi a ƙasar ta kudu maso gabashin Asiya a cikin sama da shekaru 100, ta lalata wurin sujadar mabiya addinin Hindu mai ɗimbin tarihi da kuma gidajen zamani da dama. Ƙungiyar agaji ta IRC ta ce akwai buƙatar gaggawa ta muhalli, abinci da ruwan sha a wurare kamar Mandalay, kusa da ainihin inda girgizar ƙasar ta auku. Yaƙin basasan da ake yi a Myanmar, ƙasar da sojoji suka karɓi mulki a shekarar 2021, ya kawo tasgaro a ƙoƙarin da ake na kaiwa ga waɗanda suka ji rauni da waɗanda suka rasa muhallansu.
To.
Ƙasashe a faɗin duniya sun shiga zulumi akan abin da ka iya biyo bayan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ke shirin ɗauka na lafta musu haraji a gobe Laraba 2 ga watan Afrilun da muke ciki ne, wanda ranar da ya kira ranar 'yanci, ake sa ran Trump zai sanar da ɗaukar matakin da ya ce zai shafi dukkanin ƙasashe domin tsayar da adalci kan cinikayyar su da Amurka. Domin jin yadda masana siyasar duniya ke kallon wannan mataki, mun tuntuɓi Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa da ke Najeriya.
Babban illar wannan abin shine cewa ƙarfinta zai ragu a duniya, tasirinta zai ragu a duniya, sannan kuma su kansu 'yan ƙasar Amerika za su riƙa sayan abubuwa da tsada saboda duk ƙasashen duniya su ma za su ɗaura masa yadda shi ma yake ɗaura masa. Amerika za ta ji jiki. Abin da yasa Amerika za ta ji jiki shine cewa 'yan ƙasar ta za su, saboda za su riƙa sayan abubuwa da tsada. Yanzu misali, yanzu ai lokacin Biden abin da aka riƙa yi motocin electric vehicles ɗin nan wanda aka riƙa shigowa da daga China, BYD, kafin Biden ya zo tax ɗin kamar wajen kashi 10 ne, amma kafin Biden ya gwamnati sai da ya kai wa'annan motocin kashi 100 ko kuma fiye da ma kashi 100. Ribar da Amerika za ta samu tana ganin kana kwararta. Misali, kamar irin ƙasar Canada, ai akwai abubuwa da suke shigowa da su kusan ba a cajin ɗinsu da yawa, kamar irin na AGOA da na gaya maka, ai ka san da ba su cajin ko komai komai a kai. So kaga in ya fita daga wannan yarjejeniyoyin nan, to abu ne wanda za ka ga cewa ribar da tax ɗin da baya samu a wancan duk zai riƙa samun su.
Masanin siyasar duniya Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Zanga-zangar nuna adawa da motocin Tesla mallakin Elon Musk na ci gaba a faɗin duniya. A wani ne da masu zanga-zangar ke adawa da salon mulkin na hannun daman Trump ɗin, wato Musk. Zanga-zangar ta kuma lalata motocin na Tesla ya ƙara tsananta tun daga watan Janairu bayan Musk ya fara aiki a wani sabon sashi na musamman a gwamnatin Amurka, wanda ya janyo rasa cinikin kamfanonin tsawon watanni 2 da suka gabata. Alƙalman asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce Isra'ila ta kashe ƙananan yara da yawansu ya kai 322 cikin kwanaki 10 da suka gabata a raran da take ci gaba da kaiwa sassan Gaza. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Alƙalman da UNICEF ta fitar ta ce a jimilla ƙananan yara fiye da 15,000 ne Isra'ilan ta kashe cikin kusan watanni 18 da ta shafe tana yi wa yankin na Gaza lugudan wuta. Kuma daga lokacin da ƙasar ta katse yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakaninta da Hamas, da kashe ƙananan yaran da yawansu ya kai 322 tare da jikata wasu 609. A cewar UNICEF, galibin ƙananan yaran da Isra'ilan ta kashe na rayuwa ne a sansanonin wucin gadi baya da hare-haren ƙasar ya rusa gidajensu tare da tilasta musu barin muhallansu. Cikin waɗannan adadin yara har da tarin waɗanda Isra'ilan ta kashe suna tsaka da bukukuwan sallah, wato a ranar Idi da washe gari, galibinsu sanye da tufafi da kuma adon sallah kamar yadda hotuna suka nuna. A cewar UNICEF, yanzu haka akwai jimillar ƙananan yara fiye da 34,000 da Isra'ilan ta jikkata, cikinsu har da waɗanda yanayi ke nuna yiwuwar sai an yanke musu wani sashi na jiki. Wannan alƙalma na WHO na zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke amsa laifin cewa tabbas sojinta ne suka buɗe wuta kan motar jami'an agaji, ko da yake Amurka ta ce laifin Hamas ne.
Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky da ƙoƙarin fita daga yarjejeniyar albarkatun ƙarƙashin ƙasa wadda ƙasashen biyu suka cimma, a wani yanayi da ya barazana da cewa Zelensky zai fuskanci babbar matsala idan amincewa da yarjejeniyar. Ko da yake Ukraine ta bayyana cewa sharɗin yarjejeniyar sun sauya matuƙa a kwanakin nan, inda Zelensky ya buƙaci ƙara nazari kan yarjejeniyar. Dakarun Isra'ila sun umarci mutane 140,000 su tashi daga Rafa na kudancin Gaza, abin da ke nuna cewa suna gab da kaddamar da har-hare a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya dai sai Allah wadai da lamarin, inda ta bayyana cewa ana tilastawa al'ummar Falastinawa barin wani wuri zuwa wani wuri ma mara tsaro. China ta fara wani atisayen soji na haɗin gwiwa tsakanin sojin ƙasa da na sama da kuma dakarun atilari a kusa da Taiwan a wannan Talata, a matsayin jan kunne ga yankin da ke neman cikakkiyar cin gashin kai, inda ta bayyana shugaban yankin Lai Ching-te a matsayin cima zaune. To yanzu kuma sai sharhin jaridu ga Umar Sani ya shigo.
To Hawa, gaishe ki, sannu da ƙoƙari. Bari mu faro sharhin jaridun daga nahiyar Turai, inda batun hukuncin haramcin tsayawa takara na shekaru 5 da aka yanke wa fitacciyar 'yan siyasar Faransa ta jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi, wato Rassemblement National, Marine Le Pen, yamma mai aksarin jaridu a Faransa. Alal misali, jaridar La Croix ta ce hukuncin da aka yanke Marine Le Pen tamkar girgizar ƙasa ce a fagen siyasar Faransa da kuma cikin jam'iyyarta. To jaridar La Liberation ita ma ta ce hukuncin ya rufe wa Marine Le Pen hanyar tsayawa takara a zaɓen 2027, ko da yake rumfunan zaɓe ne za su raba gardama. To Le Figaro ita ma da ake wallafa ta a Faransa ta ce ta rubuta inda ta ce Faransa ta dare gida biyu sakamakon wannan hukuncin, tsakanin waɗanda ke nema a raba ɓangaren zartaswa da kuma fannin shari'a, da kuma waɗanda 'yan kishin ƙasa ne, waɗanda suke ganin a halin da demokrasiya take ciki yanzu to babbar barazana ce ga samuwar ƙasar ba ta Faransa. To shi shugabannin Amurka Donald Trump da na hannun damarsa hamshaki attajirin Elon Musk dukkaninsu sun tofa albarkacin bakin su kan wannan. Misali, Trump ya danganta shari'ar da ake mata da cewa makamanciyar irin shari'ar da aka yi mishi ce bayan ya kasa yin nasara a zaɓe wancan na. To shi kuma Elon Musk ya ce wato kotun na amfani da matsayin ta na fiye da kima. Kin ga kenan kusan za a ce shari'ar gatari irin ta
Shari'ar gatari gaskiya ne.
To a Amurka ma dai furucin da Donald Trump ya yi na cewa bai kai da yiwuwar tsayawa takara don neman shugabancin ƙasar karo na uku shine mamari jaridu Amurka. Ranar Lahadi ne kisan Trump ya wata hira da tashar NBC inda ya ce baya wasa da damarsa wajen neman tsayawa takara karo na uku domin wato ya nemi shugabancin Amurka, duk da cewa kundin tsarin Amurka a ayarsa ta 22 ya haramta haka. To wato a matsayin ƙarfafa masa gwiwa, mataimakin sa J.D. Vance shi da kansa ya ce galiban Amurkawa na shawar ganin wannan abu ya faru, wato tazarce kenan.
Anya kuwa hakan ne?
To kin san wannan batu na wato ba bakon abu ba ne na tazarce a Amurka, saboda akwai tsohon shugaban Amurka Franklin Roosevelt, sau huɗu yana shugabancin Amurka, ko da yake bai kai ga karasa wa'adin mulkinsa na huɗu bayan rasu a shekara ta 1945. Kin ga kenan ba sabon abu
ba ne. Amma dai ya sassauya kundin tsarin mulki ya zarce.
To jaridu abin da suke faɗa a naurin cewa suke Trump ya nemi yana koyi da wani abu. A karon farko Trump ya koyi wani abu daga Afirka. Kai san shugabannin Afirka ne yawancin su 'yan kama karya.
Ko kuma dai shi yake koya musu.
To sai aka ga cewa zu Trump yana neman yayi koyi, wato tazarci yake so yayi.
To wasu sun ce ma in yayi ai ya daure su kenan za su ci gaba da yin.
To sosai ma kuwa shine aka ce wai Trump yanzu ga yana neman yayi koyi da wani abu, ashe wannan batun a Afirka.
To dai za mu jira mu ga yadda za ta kaya.
A Afirka bari mu ɗauki wani batu da ɗauki hankalin jaridu, shine na afuwar da shugaban mulkin sojin ƙasar Gini Janar Mamadu Doumbouya ya yi ma tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Dadis Kamara, wanda aka yanke hukunci shekaru 20 a gidan yari saboda hannu a kisan masu zanga-zanga kusan 150 a shekara ta
To muna godiya Umar Sani.
RFI.
To duk da gargaɗin mahukunta kan kula da yara yayin bukukuwan sallah domin gujewa batan yara, a iya cewa matsalar ta zama ruwan dare gama duniya, domin a lokuta da dama gidan masu unguwanni da gidajen rediyo na cika da masu cigiya. Mun duba yadda wannan lamari ya gudana a wato yake a Damagaram, ga kuma rahoton Aisha Shehu Kabara.
Watan yaran na da nasaba ne da tafiya yawon sallah, wasu da iyayensu, wasu kuma su kaɗai. Muhammadu Aliyaro shine mai unguwar Aliyaro da ke karɓar yaran da suka ɓata, ya shaida mana yawan yaran da aka kai masa.
Kamar sallah wannan ranar da aka yi hawan ƙaho nan, muran nan ban mu da kwancin hankali. In suka zo ba su iya mai da kansu gida, sai a tattaro su a kawo mu nan. Kan maza kan mata, mun samu kamar misalin yaro 45 wanda tun daga bayan hawan ƙaho har ya zuwa muran nan gidan mu a buɗe kwana. Mata da maza ba su ganin dare yayi ko kuma wani abu, a komai riya gidan sun buga.
Wani mahaifi da ‘yarsa ta ɓata mai suna Tahir da har lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba a ganta ba, ya shaida mana halin da yake ciki.
Wallah akwai damuwa sosai ma, tunda yanzu haka mun tai gurin barumomi duka gabaki ɗaya ba a dace ba. Shekarar ta uku ta shiga ta huɗu. Wallahi ba ma sakaki ba ne aka ita uwar tana ban ɗaki tana wanka kawai ta huta. Kan ta huto daga ban ɗaki ta huta.
Kuma shiru har yau.
Wallahi ba a same ta ba.
Muhammadu Abdulrahmani shi ma mahaifi ne da sai da ‘yarsa ta yi kwanaki 3 sannan aka ganta, ya yi kira.
Ba ƙaramin tashin hankali ba. Abin da ya kamata jama'a ta yi lokacin da duk mutum ya riga ya tsinci yaro, ya kamata a ce ya yi ƙoƙarin kai shi wajen hukuma inda za a samu ya shiga hannun mahaifan shi. Saboda gaskiya ni an mun mutuwa, an yi mun gobara, ban taɓa kaɗuwa ba irin wannan abu da ya taɓa ce, saboda ban san a hannun da take ba, ban san yanayin da take ba.
Da zarar an kula da yaro ya ɓata hankali na tashi. Lawan Ya'u mai sanarwa a rediyo Amfani ya shaida mana yadda suke fama a lokacin sallah.
Daga daren sallah da zuwa yau yara suna ɓace ƙwarai, suna ɓace da yawa, babu ma kamar da aka kawo idi. Wasu yaran sai ka mamaki ma aka yi suka ɓace, wani bai kai shekara 1.5 ba. Ran sallah yara 21 wanda suka ɓace ake nema, wanda aka kawo kuma wajen 30 ba biyu ran sallah kadai. A jiya kuma da dare an yi sanarwa ta an samu an kawo, an samu an kawo, ba ta iyaka, kuma an ci an cigi an cigi wanda ana neman uwayensu. Aksari wasu ana samu, wasu kuma sai sun kwana.
To ko me ke kawo batan yaran? Dr. Yahaya Badamasi masanin zamantakewar jama'a ne.
Duba na harko da bunƙasar da gari yayi, yaro ya hoto ya bar el unguwar shi kaɗan kuma kan shi sai riga ya ɓaci, na ɗaya kenan. Amma abu na farko da za a leƙa, me yake sa ake samun hauhawar su ɓace-ɓacen yara? Laihi na matakin farko yana wajen uwaye mata. Wasu kamar da wasa ne a kori yara a ce ku je koha ku yi wasa, daga nan kuma wani ya ja wani sun tai. Lalle abin yana iya zuwa na batan kai, ko babba ma kuma yana iya batan kai a ko'ina, amma kuma a fiye da kashi 50 sakaki ne ke kawo hakan.
A yanzu haka akwai yara da dama da suka bata tun lokacin sallah da iyayensu ba su same su ba. Haka kuma akwai yaran da ake jiran zuwan iyayensu gidajen karɓar yara da ke garin da magaran.
To an gaida Aisha Shehu Kabara. A baya-bayan nan ne gwamnatin Nijar ta sanar da janye dakarunta daga rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da ta'addanci a zagayen tafkin Chadi. Sanarwar ta ce an janye dakarun ne domin mayar da hankali wajen samar da tsaro ga bututun man fetur da ya tashi daga ƙasar zuwa jamhuriyar Benin. Akan wannan mataki ne Nura Ado Suleiman ya tattauna da Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar da Magaram.
Lalle shi wannan kuduri da Nijar ta ɗauka ba abu ne ba wanda ya kamata a ce yana da kama ban mamaki, dangance da cikin yanayi wanda Nijar take ciki a yanzu, musamman bisa harkar tsaro, kuma dangance da irin matsalolin da muke fuskanta a wajen tahiyar da aikin wannan rundunar soji. To wannan ƙasashen kun san tun lokacin da an ka da wannan rundunar an tambayi duka ƙasashe kowa ya kawo gudunmuwar shi da kuma ƙoƙarin shi.
Wani lokaci a baya, Chad ta yi barazanar janye dakarunta daga wannan runduna. Ko saboda mai watakila waɗannan ƙasashe biyu suka fara nuna ɗari-ɗari a wannan tafiya?
Abin mamaki, ƙasa biyu ne ke ba da kuzari cikin shi wannan tafiyar da ake yi, shine Chadi da Niger. To dangance da kamar jayewar da wayancan ƙasashen sun kai, Kamaru da Najeriya, musamman rashin ba da haɗin kai, Chadi ta ba da kamar wata barazana na cewa za ta janyewa. To yanzu Niger kutsam gashi wuta ce ta huta. Wannan hutar Niger da ta yi ba wai yana nuna cewa ne ba Niger ta yi Allah wadai da wannan haɗin gwiwar da an kai ta soji, ko kuma tana tuhumata da wani rashin raida. A'a, dangance da irin matsalolin da muke ciki musamman wajen hanyar Difa, inda muke ganin 'yan ta'adda ke yunkuri na zakuwa su bata bututun mai wanda ke a can cikin yankin Difa da wajen yankin Tawa. To wannan ya sa kamar gwamnatin Nijar dole yau ta tsaya ta yi nazari har ta ga ta samu dama ta maido soji musamman a cikin wannan yanki inda za su kawo tsaro musamman na kare wannan bututun mai.
To amma wasu na zaton akwai wasu matsaloli na rashin jituwa da suka tilasta wa Nijar janyewa daga rundunar.
Shi wannan kuduri da gwamnatin Nijar ta ɗauka ana ba a sa shi alaka daga wani rashin raida ko kuma rashin jituwa da cikin wannan ƙasashe. A'a, salo ne an ka sake, kuma harkar tsaro ce musamman wadda ake cewa za a ƙara ma soja ƙarfi a wannan yanki, saboda Nijar ta ɗauki alkawalin cewa za ta kawo agaji, za ta kawo kariya ga duka wannan bututun mai wanda ake tamaha shine zai iya hudda wannan ƙasa a cikin wahala, dangance da irin abubuwan da alherin da ake samu a cikin shi.
To a yau waɗannan ƙasashe suna aiki ne a matsayin haɗin gwiwa, amma duk da haka suna ci gaba da fuskantar ƙalubale. Anya janyewa daga rundunar ba zai haifar wa Nijar ƙarin sabbin matsaloli ba, musamman ta fuskar tsaro?
Lallai Hausawa suna gayi suna cewa saniyar da ta ware kanta ita kura ke ci, amma dangance da irin matsalolin da muke fuskanta musamman na harkar tsaro, yau Nijar tana da dama ta sauya duka irin wasu kudurori musamman wanda za su kawo kwanciyar hankali. Jayewar Nijar daga wannan rundunar ba wai Nijar ta yanke alaka da ƙasashen wannan haɗin gwiwa ne ba, a'a, musamman yau kun ga wannan matsala ta Boko Haram da Talakurawa, yau muna cikin wani yanayi inda Nijar da Najeriya suna tattaunawa akai-akai wadda za su kawo wannan ƙarshen wannan matsala. Kenan lalle jayewar Nijar ba wai Yanke alaƙa ne ba da waɗannan ƙasashe, musamman ta harka kawo agaji cikin wani.